Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Ɗaka na 18. A yau da sassafe Ɗan Iya ya fita bayan ya ba wa Iman Ilham umarnin kar ta kuskura ta bar Iman ta ce domin tana bacci a lokacin da ya fita, gudun rigimarta ya sa shi barinta. Wajen Dad ya je don an samo maganin Iman da ya karɓo musu wajen Zara. Nan Dad ke faɗa mai an gano illar allurar da aka yi wa Iman, allura ne da ake wa dabbobi kuma gwamnati ya hana sayarwa saboda mugayen mutane na amfani da shi wajen yi wa maƙiyansu. Ya ce yanzu to meye mafita? Ya ce shi ne antidote ɗin shi kuma ta ce ba a samu amma za a duba mana. Ya ce to mun gode. Ahmad ne ya fito a ɗakin shi ya jiyo Ilham na faɗa da Iman. Laɓewa ya yi sai ya ji Ilham na cewa o ni na ga ta kaina, yanzu ya zan yi don ta yarda da ni? Kallon Iman ta yi ta ce to bari in haɗo miki tea ki sha kin ji. Tana fita Ahmad ya shiga ɗakin ya sa mata key ya kulle. Murmushi ya yi ya kalli Iman da ke zaune tana kuka ya ce yau na samu abin da na daɗe ina kwaɗayi. Kayan jikin shi ya fara ƙoƙarin cirewa, shiru Iman ta yi tana kallon shi, yana gama cirewa ya rage daga shi sai gajeren wando. Ƙarasowa ya yi zai faɗa jikinta sai ta miƙe, jawo ta yi ta faɗi a gado ya fara ƙoƙarin raba ta da kayan jikin. Ihu ta yi suka fara kokawa domin ita mutum in ba Ɗan Iya ba ne ba ta yarda da kowa. Ganin ba za ta yarda ba ya sa shi fara dukanta yana ƙoƙarin nuna mata ƙarfi. Ilham ne ta dawo da tire a hannunta, tana zuwa ta murɗe ƙofa ta ji ya ƙi buɗuwa. Gabanta ne ya faɗi don a tunaninta ƙila Iman ce ta kulle tana gudun kar ta ma kanta illa. Bugun ƙofar ta fara yi sai ta ji kamar Iman na ihu ta ce na shiga uku, ƙila wani abu ta yi wa kanta. Kasa kunne ta yi sai ta ji kamar ana cewa don ubanki tsaya ko in ji miki ciwo. Ta ce na shiga uku. Da ƙarfi ta fara buga ƙofar. Ahmad ya ƙi buɗewa. Da gudu ta sauka ta fara neman taimako domin wayarta na ɗaki. A wurin security ta amshi waya, jikinta na rawa ta karɓi lambar ta sa lambar Daddy domin ba ta da lambar Ɗan Iya. Dad ne na ɗagawa ta ce Dad, ka yi sauri ka kira Yaya Iman. Yaya Iman na cikin matsala. Miƙewa ya ce what? Jin bayanin da take mai. Kallon shi Ɗan Iya yayi ya ce lafiya? Ya ce Ahmad ya shiga wa ɗakin Iman. Ba tare da ya yi magana ba da gudu ya bar ofis ɗin. Yana fita ya shiga mota ya ja. Ikon Allah ne kawai ya kai Ɗan Iya gida. Iman ko sosai take dambe da Ahmad har ta fasa mai goshi da fulawa. Jini na fitowa amma don tsabar maita bai bar ta ba. Zuwa yanzu ta fara gajiya, gashi ya yaga mata riga kuma ya ji mata ciwo, bakinta da hancinta duk jini suke yi. Da gudu Ɗan Iya ya ƙarasa ƙofar ɗakin ya fara shirin buga ƙofar amma ƙofar lafiya lau take kasancewa security door ne. Komawa mota yayi ya zaro key, ya tuna akwai spare key ɗin da yake ajiyewa, yana zuwa ya buɗe ko a fusace jikin shi na rawa. Ganin Ahmad yayi cikin jini da kwalbar Fanta a hannun Iman, da alamu ta fasa mai kai. Ai Iman na ganin Ɗan Iya ta ƙarasa da gudu ta rungume shi. Cikin ɓacin rai ya gani ganin kayanta ya yage ga ƙirjinta duk a waje. A ranshi ya ce ya gani kenan. Ya ture ta ya yi kanshi gadan-gadan ya ƙarasa wurin Ahmad ba tare da ya yi la'akari da halin da yake ciki ba. Ya fara naushin shi yana dukan shi, ƙarshe ma jawo shi ya yi har kamar matacce zuwa falo ya dinga dukan shi. Ilham ko ihu take tana neman taimako, gashi ba kowa a gidan. Sanda ya tabbatar ya haɗa mai jini da majina tukunna ya wurgar da shi. Ya ba wa security umarni kar a bari ya ƙara shigowa gidan nan, sannan ya shiga ciki. Falo ya tarar da Ilham tana tagumi, ƙarasawa ya yi a gabanta ya fara dukanta. Ta ce don Allah yaya ka yi haƙuri. Ya ƙara marinta bai sassauta mata ba. Marin da ya yi sanadiyyar ɗaukewar ji da ganinta. Ƙara mata ya ce me na faɗa miki kafin na fita? Ta ce yi haƙuri don Allah. Ƙara mata ya ce a ci.
Ba na ce kar ki ƙara yi min musu ba? Ba na ce ki dinga bin umarni na ba? Ni sa'anki ne? Ta ce a'a. Tsaki ya yi ya haura ya bar ta tana kuka tana surutu. Ta ce ni yau zan bar gidan nan, kar ya kashe ni. Ɗaki ya shiga ya tarar da Iman a inda suka bar ta domin jikinta ciwo yake yi. Ko sake kallon inda take bai yi ba, ya zauna a kusa da madubi. Miƙewa ta yi ta ƙarasa ta rungume shi ta baya. A fusace ya juya ya ture ta ta faɗi a gado. Bai ƙara kula ta ba, ya ci gaba da danna waya yana ƙoƙarin kiran Daddy. Ummi ne ta dawo daga inda ta je, ta tarar da Ahmad kwance a hanya ba kaya a jikin shi, jini jini a cike a jikin shi. Fakin mota ta yi ta fito ta fara kiran sunan shi amma shiru, babu alamar rai a tattare da shi. Neman taimako ta fara yi, da ƙyar wani ya taimaka mata aka saka shi a cikin mota, asibiti ta kai shi. Shi ko ɗan iya bayan ya gama waya ya saci kallon Iman, sai ya ga bata motsi. Kiran sunanta yayi tare da girgiza ta amma bata zare ido yayi ya ce la ilaha illallahu. Cikin tashin hankali ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsohuwa jijjiga ta yake yi amma ba ta motsi. Lura yayi da tana numfashi ƙasa-ƙasa, hakan ya sa shi zuwa toilet ya ɗibo ruwa ya fara yarfa mata. A firgice ta farka, tana ganin shi ta saki kuka. Rungumo ta yayi gam kamar wani zai ƙwace mata mai ita. Ya ce I'm sorry tsohuwa, ba zan ƙara barin ki ba. Kwantar da ita yayi ya ce tsohuwa, yau da jikinki ya yi zafi, ya kamata in kira Dakta. Kiran Dakta Zara yayi ya ce ga ta nan tsohuwa ba lafiya. Ilham ko ɗaki ta shiga ta fara haɗa kayanta za ta wuce gida. Tana fitowa tana ƙoƙarin jan akwati ta haɗu da ɗan iya a hanya. Wani mugun kallo ya aika mata ba tare da ya yi magana ba. Ilham da tuni ta sha jinin jikinta cikin inda-inda ta ce yaya wallahi wanki zan kai amma yanzu zan koma tunda ba ka so. Ratsa ta ya shige da kofi a hannun shi. Tana ganin shigowar shi ta sauke ajiyar zuciya ta ce hmm, Allah ya taimake ni bai mare ni ba da na mutu. Zama ya yi yana ba ta tea tana sha yana mata murmushi. Sallaman Saratu ne ya katse mai musu yanayin da suke ciki. Tashi ya yi ya buɗe ƙofa ya ce Saratu ya dai? Ta ce baƙuwa kuka Dr. Zara. Ya ce je ki ki shigo min da ita. A bedroom Zara ta shigo, babu ɓata lokaci ta fara duba Iman. Kallo ɗan iya ta ta ce tana fama da zazzaɓi sakamakon dukan da ta sha, amma zan rubuta mata magunguna a bata. Ya ce to shikenan, na gode. Ta ce akwai tabbacin zazzaɓin zai ƙara yin tsanani cikin dare, amma ba matsala ba ne, da daddare in yayi tsanani ka ɗauki tawul ka dinga ɗora mata a cikin jikinta. Ya ce ok, na gode. Raka ta yayi har mota bayan ta rubuta musu magani. Ilham ya bawa ta siyo maganin. Ummi ne ta shigo ta fara masifa tana tsinewa ɗan iya, wai akan me zai dukan mata yaro har ya suma, yanzu da ƙyar aka ceto rayuwar shi. Ɗan iya da ke zaune a falo yana jiran Ilham ya ce an dake shi ɗin kuma gobe ma zan ƙara dukan shi har sai ya mutu. Ya ce shashashar uwa kawai. Ta ce wallahi ka kiyaye, don wallahi kana taro wa kanka masifa. Don wallahi ka kiyaye ni zan iya hallakar da Iman ɗin. Ya ce ni kuma kafin ki hallakar zan koya miki hankali. Ta ce ok, za mu gani. Ya ce a shirye nake. Wayarta ne ya yi ƙara, ta ɗauka ta ce Isan. Ta ce wallahi asibitin yaya yake. Wani asibitin yaya ce? Ta ce ta faɗa mata sunan asibitin. Ta ce ok, yanzu zani. Tana gama waya ɗan iya ya ɗauki wayar ya kira number 'yan sanda ya ce ina so ku je ku yi Ahmad a Lafiya Special Hospital. Ina so a kama shi akan yunƙurin yi wa matata fyaɗe da kuma satar kuɗin kamfani. Kar a sake shi har sai an duba tukunna an tabbatar ba shi ya aikata ba. In an kuma tabbatar shi ya aikata, sannan kuma a kai shi kotu. Gaban Umma ne ya faɗi ta ce me kake nufi? Ya ce abin da kika ji. Dama ai ba ƙyale shi na yi ba, dole ne ba.
Dole ne ma in hukunta shi bisa laifin taɓa matana. Ta ce, "Shikenan, da ni kake zance." Ilham na dawowa suka haura sama. Ummi ko kiran yaranta ta yi. Boss ta ce, "A yau na ina so ka shigo gidan nan da daddare su yi wa Iman fyaɗe kuma su yi wa ɗan iya duka. Wannan shi ne darasi na farko da za ta fara koya wa ɗan iya." Boss ya ce, "An gama." Ta ce, "Kuma ina so a bincike min wanene shi. Yanzu zan maka message ɗin sunan ƙauyensu da kuma hoton shi." Ya ce, "Ok." Da daddaren misalin ƙarfe 1:30 ɗan iya ne ya farka domin ya yi nafila, sai ya ji jikin Iman ya yi mugun zafi kamar zazzaɓin ne ya dawo. Tausayinta ne ya kama shi ya ce, "Allah sarki tsohuwa, kina ta fama. Bari in haɗa miki ruwa shafa miki a jiki." Toilet ya shiga ya fito da ruwan a roba da tawul ya fara shafa mata a jiki domin jikinta ya yi sanyi. Ji ya yi kamar hayaniya a bayan windo, a hankali ya leƙa sai ya ji su Boss na cewa, "Ai part ɗin da Hajiya ta ce a hannun hagu yake." Ɗaya kuma ya ce, "To ku kira ta mana ku tambaye ta part ɗin, lokaci na wucewa." Kiran wayar suka yi amma ba a ɗaga ba. Ya ce ba ta ɗaga ba, ƙila bacci ne ya ɗauke ta. Can anjima wayarsu ta yi ƙara, ya ce, "Hajiya ce." Ta ce, "Ya na ji ku shiru?" Ai ɗan iya bai bari ya ƙarasa jin maganar ba ya bar wurin da mugun faɗuwar gaba. Da gudu ya je ɗakin Ilham ya tashe ta, amma da yake Iman na da nauyin bacci ba ta farka ba. Tsaki ya yi ya ɗauke ta ya kawo ta ɗakinsu ya ajiye ta. Key ya zare a jikin ƙofa ya gurguje ya fara ƙoƙarin gwadawa, hannun shi na rawa. Da ƙyar ya samu key ɗin da ya yi wa ƙofar baya. Zufa yake dawowa ya yi ya ɗauki ruwa da yake amfani da shi ya shafa wa Iman ya kwara wa Ilham. A firgice ta farka har za ta yi ihu ya toshe bakinta ya ce, "Gida ba lafiya, biyo ni." Ɗaukar Iman ya yi tare da je da filo ya rufe a bargo sannan suka bar ɗakin. Ta ƙofar baya suka bi ya ƙara rufewa kamar wanda ba wanda yake ƙoƙarin shigowa. Yana fita su Boss suka shigo har suna lashe baki sun samu mace. Faɗa suka fara yi, Boss ya ce, "Ni zan fara." Ɗaya ya ce, "Daga kai sai ni." Na ukun ya ce, "Wallahi baka isa ba." Buɗe bargon Boss ya yi ya ga fulo, tsaki suka yi. Ɗayan ya buɗe toilet ya ga wayan. Ɗan iya ko ta ƙofar baya ya har suka bar gidan da Iman a hannu. Gajiya ya yi da riƙon da yake yi da ya yi mata, kawai sai ya goya ta tare da miƙawa Iman waya ya ce ta kirawo Daddy. Dad ta kira ta faɗa mai halin da suke ciki, ya ce, "Yanzu kuna ina?" Ta ce, "Ga mu mun fito daga gidan, mun ɗan yi nisa da gidan kaɗan." Ya ce, "Alhamdulillah, ku jira ni gani nan zuwa." Su Boss ganin sun duba kaf gidan ba su gan shi ba, hankalinsu ya yi mugun tashi. Sauka suka yi zuwa falo part ɗin Ummi. A zaune suka ganta zaune, ya ce, "Ya na gan ku kuka fito da wuri haka?" Boss ya ce, "Ai babu kowa a gidan." Ta ce, "Ban gane babu kowa ba, bayan da idona na gansu a lokaci ɗaya suka don kwanciya." Boss ya ce, "To mu je ki duba." Zuwa suka yi su duba kaf ɗakin babu kowa.